أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد الشريف. اللهم وفقنا للخير والعمل الصالح واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu masu girma, ina muku barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan maudu'i mai taken suna sadaukarwa, wato sadaukarwa Sayyida Zahra salamullahi alaiha. A maudu'in da ya gabata, idan ba a manta ba, muna ta ana biye da mu, mun yi bayani akan abin da mun yi bayani dangane da abin da ya shafi ma'arifa. Ma'ana bayan mun tattauna magana, bayan tattauna bayani akan sadaukarwa Sayyida Zahra alaihi salam da irin yadda ta ba da gudunmuwa da sadaukarwa da ta ba da akan dangane da al'umman mahaifinta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ta ba da gudun sadakinta, ta sanya shi a matsayin ya zama shine fansa, ma'ana ya zama Allah ta'ala ya bata daman ceton al'umman mahaifinta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muka ce akwai darasa da yawa da aka za mu iya amfana da su a rayuwar Sayyida Zahra alaihi salam, wanda wa'anne irin abubuwa ne za su cancantar da mu ya zama mun shiga cikin ceton Sayyida Zahra alaihi salam, da kuma Allah ta'ala ya ba mu damar ceton wasu daga ciki. Kada ya zo a hadisi a cewa ranar tashin alkiyama Sayyida Zahra alaihi salam idan ta zo, za a ce ko za a yi sahu, mala'iku hagu da dama, ya zama ta za a ce duka kowa sadda kanshi ƙasa, diyan manzan Allah tsira aminci za ta wuce. Allah ta'ala zai ce diyan masoyina za ta wuce, kowa ya sadda kanshi ƙasa, aka sadda kai. To idan ta wuce har sai ta je shiga ƙofar gidan aljanna, za ta juyo. Allah ta'ala ya tambaye, a yi mata magana akan, Allah ta'ala zai magana a ce, Allah ta'ala zai ce ya ɗiyan masoyina, me ya juyo da ke alhali na ce na baki daman shiga aljanna? Sai ta ce ya Allah ta'ala, yana son a san matsayina a wannan rana. To anan ne Allah subhanahu wa ta'ala zai ce to ta je duk wanda yake masoyinta, wanda yake yana da soyayyarta a cikin zuciya, ko da daidai da ƙwayar zarra ne, Allah ta'ala ya bata damar ta cece shi. To bayan wannan, idan ta yi wannan ceton har sai sun taho, wanda ta ceto din sun taho, me yake cewa lokacin da take wannan ceton za ka ga tana tsinta ɗaya bayan ɗaya, yadda ka san tsuntsu yana tsinta tsaba mai kyau daga mara kyau, to haka zai da za ta dinga tsamo ɗaya bayan ɗaya tana ceton wannan da wannan wannan. To bayan ta ceto wanda ta ceto Sayyida Zahra alaihi salam, sai da har sai sun tafi, bayan an zo wurin za su shiga gidan aljanna, sai Allah ta'ala ya sanya ma masu a cikin zukatansu za su juyo su ma. In suka juyo, Allah ta'ala ya tambaya yake cewa me ya juyo da ku alhali diyan masoyina ta cece ku? Ya ce su ma suna son a ba su dama, suna son a san matsayinsu na haƙuri da tahammulin suka yi na biyayya Sayyida Zahra alaihi salam. Allah ta'ala ya ba su irin wannan damar da ya bata albarkacin Sayyida Zahra alaihi salam. Ya ce to ku je, duk wanda ya so ku albarkacin Sayyida Zahra, wanda ya shayar da ku ko da kurɓa ɗaya ne na ruwa, mana ko da so ɗaya ne ya baku ruwa albarkacin Sayyida Zahra alaihi salam, wanda ya baku kaza saboda wanda ya baku kaza albarkacin Sayyida Zahra alaihi salam, to ku je ku cece su, su ma za su cece al'umma da yawa. Bayan wannan ceton da za su yi, bayan ceton wa'anda Sayyida Zahra alaihi salam ta ceta, su ma sun yi nasu ceton. Imam yake cewa wallahi ya Jabir, ba wanda zai saura a wannan irin wannan filin face wanda yake ko dai mai shakka ne ko kuma kafiri ko munafiki, suna da saura a wannan ceton da Sayyida Zahra alaihi salam. Wannan na gaya maka kadarin Sayyida Zahra alaihi salam. Muka ce menene abin da za mu yi wanda zai cancantar da mu shiga wannan ceton da Sayyida Zahra? Daga ciki akwai darasin da za mu ɗauka da yawa akan cewa ya kamata ya zama mun sanya Sayyida Zahra alaihi salam a matsayin suluki, matsayin hanya, ba ta zama ita ce manhaji, ma'ana hanya tsarin rayuwar ɗan adam, ma'ana me ya kamata in yi ya dace dan Sayyida Zahra alaihi salam ko kuwa. Kamar yadda a cikin darsan da a cikin zaman makin da suka gabata, akwai inda ya zo a lokacin da take ɓangaren gudunmuwar da ta bada wurin ilimi, akwai wanda ya tura matar shi Cewa ta tambayo Sayyida Zahra alaihi salam, shi yana cikin mabiyan Sayyida Zahra ko kuwa baya ciki? Sai da Zahra salamullahi alaiha ta ba da amsa, take cewa in kunta ta'amalu bima amarnaka watan, idan ka kasance kana aiki da abin da muka umarce ka, sannan kuma kana hannuwa daga abin da muka hana ka, to kana cikin mabiyanmu, kana cikin ɗan shi'anmu. In ko ba haka ba, to ba haka ba ne. In ko ba haka ba, baka aiki da wannan, to baka cikin mabiyanmu. Ƙa'ida ce ta ba da. Shine Sayyida Zahra to ta ba da wani ma'auni wanda cewa menene abin da zai sanya ya zama kana ka sanya Sayyida Zahra alaihi salam a matsayin mabi, a matsayin cewa ita ce kuduwa, abin koyi. Shine ta ba da wannan ka'ida cewa mabiya Ahlul Bait alaihi salam ya kamata ya zama suna dagewa ta hanyar bin Allah da sarki. Ta ce in ka kasance kana aiki da abin da muka baka umarni ka aikata, kuma kana hannuwa daga abin da muka hana ka, to kana cikin mabiyanmu. In ko ba haka ba, to baka daga ciki. Yaya za a yi kasancewa kana aiki da abin da Sayyida Zahra alaihi salam ta baka umarni, kuma ka hannu daga abin da ta hana ka? Dole sai yana buƙatan na farko daga cikin darasin da ka ɗauka shine yana nufin cewa dole yana buƙatan ya zama mutum ya dage wajen neman ilimi, saboda ta nan ne zai zama ka samu hasken rayuwa wanda zaka zama kana aiki, mai Allah ya ce in yi a nan, mai hana ni in bari, mai Allah ya ce in yi, mai Allah ta'ala ya ce in bari. Ta nan ne mutum ta hanyar ilimi Allah ta'ala zai zama ka samu wannan daman sanin cewa menene ma'auni, ya zama kana da ka'ida, kana da ma'auni nan a ko da abubuwan da zaka yi tasarrufa ɗinka na yau da kullum, ya zama kana sanya Allah subhanahu wataala cewa Allah ya yarda da wannan abu ko kuwa baya so, yana so in yi in yi, ya baya so in bari. Wannan daga cikin abubuwan da zai zama mutum ya ɗauka shine ya zama ya samu ya san Sayyida Zahra alaihi salam a matsayin kuduwa, jagora. Muka ce akwai ita Sayyida Zahra alaihi salam, sai daga sai ita ce sayyidatu nisa'il alamin, amma kuma ta ɓangaren kuduwa ita abin koyi ce ga maza da mata ga baki ɗaya, muminin duniya, musulmin duniya, abin koyin su ce. Tunda ya zo a hadisi cewa lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicci manzan Allah da aminci, Allah ta'ala ya halicci hasken manzan Allah da aminci, hasken da ya halitta din sai ya raba shi gida uku. Haske ɗaya ya halicci manzan Allah da aminci da shi, na biyu ya halicci Amirul Mu'minin, na uku ya halicci Sayyida Zahra alaihi salam. Cewa Sayyida Zahra alaihi salam, kamar yadda hadisi kuma ya zo cewa manzo Allah yana cewa Fatimatu bid'atun minni, Fatima wata tsoka ce daga cikina, ma tana da wani martaba da wani matsayi wanda yake kusa da na manzo Allah tsira da aminci. Cewa duk wani abubuwan nan tasarrufat ɗin da za ta yi abun koyi ne, wannan ta sha ne daga gidan annabta, sannan kuma za a ka iya yin koyi da ita Sayyida Zahra alaihi salam, ya zama ka samu kuduwa da suluki na rayuwa. Daga cikin maudu'in da za mu bayani akan shi a yau shine cewa maudu'in sadaukarwar da Sayyida Zahra alaihi salam da ta yi, wanda Allah ta'ala ya sanya sakamakon wannan din suka samu ta goma shi, Allah ta'ala ya saukar da suratul insan, hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Allah ta'ala ya saukar da wannan sura domin jinjina da kuma girmamawa a gare su, yana bayanin irin aikin da suka yi da kuma juriya da tahammulin da suka yi a wannan sadaukarwa. Cewa wata rana Imam Hassan da Hussein sun yi rashin lafiya, suna cikin wannan yanayin na rashin lafiya, an yi magani, an yi, an yi, ba su warke ba. Manzo Allah da aminci sai ya je gidan Sayyida Zahra alaihi salam, ya je gaida su a matsayin diba mara lafiya, marasa lafiya. To kuma a tare da shi akwai sauran sahabbai, akwai da jama'a daga cikin mabiyan manzo Allah da cikin sahabban manzo Allah sun raka shi. Da aka gaida su, aka dubo marasa lafiya din, sai ake ba Imam Ali alaihi salam shawara cewa ya Abul Hassan, da za ka yi nazar bakance, wanda muke cewa da Hausa shine da za ka yi nazar akan cewa idan Allah ya ba su lafiya, sai yake cewa zan yi azumin kwana 3, za mu yi azumin kwana 3. To sai Imam Ali alayhi salam suka yi wannan nazar din. Ma'ana nazar shine kana da wata buƙata ka ce ya Allah ta'ala, ma'ana kila buƙatar tana da kayi kayi dai abun ya ci tara, abun ya kiwa, ka ce ya Allah ta'ala, ni na yi alkawari idan Allah ya bani kaza, in Allah ya yi man kaza, Ni kuma zan yi kaza. Ta yi kila ka ce za ka yi salatin annabi kaza, ko za ka yi sallah raka'a kaza, ko za ka yi abubuwa da yawa za ka yi ma Allah ta'ala alƙawali cewa Allah ya baka wannan za ka yi. To idan Allah ya baka wannan abin da ka yi wannan alƙawalin, to haƙƙi wajibinka ne ka cika wannan abin da ka ɗaukan ma Allah ta'ala alƙawali. Bayan Sayyida Zahra alayhi salam da Imam Ali alayhi salam sun yi wannan alƙawarin cewa Allah ya ba Hassan da Hussein lafiya za su yi azumin kwana 3, to kuma sai Allah subhanahu wataala din ya ba su lafiya. Da bayan sun warke sai Hassan da Hussein alayhi salam alaihi salam, to sai da Imam Ali alayhi salam, sai da Zahra alayhi salam da su ma Hassan da Hussein din suka shirya yin azaman yin azumi, za su ɗauki azumi. Akwai wadda take masu, wadda ke hidima a gidan, ita ce Fidda, ita ma ta yi azumi tare da su. Da suka ɗauki alƙawari, da suka ɗauki wannan azumi rana ta farko, Imam Ali alayhi salam ya je an so ya samu kayan abinci wanda an ce a wanda ruwayan ya wanda ya zo cewa ya an so shi ne a wajen wani ana ce mashi Shamun, mutanen Khaibar ne. Ya an so shi kamar matsayin bashi, ya zo Imam Ali alayhi salam ya kawo, sai da Zahra sun ta raba shi gida uku kayan abinci wanda za su riƙa buɗe baki. Da ta raba gida uku, kashi na farko ta yi abinci. Rana ta farko an kai azumi, za a sha ruwa, za a yi buɗe baki. Imam Ali alayhi salam ya je masallacin manzon Allah, da ya dawo daga masallaci ya dawo, ya shigo gida kenan, an zauna an aza kayan abinci haka za a buɗe baki. Ya ɗau abinci loma ta farko zai kai baki kenan, sai miskini ya bara a gidan sai da Zahra alayhi salam. Ya zo yake cewa assalamu alaikum ya iyalan gidan annabi, ni miskini ne, ina neman abincin da zan ci, ku ciyar da ni abinci, Allah ta'ala ya ciyar da ku abinci gidan aljanna. Sai Imam Ali alaihi salam jin abin da wannan miskini ya faɗi, wannan buɗe bakin da zai sai ya mai da abincin, ya mai da wannan abincin da ko na farko zai ci sai ya aje. Da ya aje sai yake cewa ya ɗiyan manzon Allah tsara aminci, ya shugaban duniya mai karamci, ga miskini nan ya zo yana buƙatar mu bashi abinci, kuma duk wanda ya yi wannan irin wannan aikin sakamakon shi Allah subhanahu wataala zai bashi gidan, zai saka, Allah ta'ala shi ne zai saka mashi. Sannan kuma wanda aikin da kai kana jingine da shi ne, ma'ana abin da ka shuka shi zaka girba. Sai da alaihi salam take cewa zan ɗauki, zan bashi wannan abincin, ba abin da zai hana, bai zai hana in bashi, umarninka abin ji ne sannan kuma abin bi ne, ma'ana zan ɗauka in bashi, ina fatan Allah ta'ala ya kiyaye su wa'annan 'ya'yan nawa daga wuta. Sai ta ɗauka ta je ta ba shi wannan, ta ba da wannan abincin ga miskini, ya ci abinci ya tafi da shi. Haka aka ce suka sha ruwa ba tare da sun ci abinci ba, suka haƙura. Rana ta biyu suka ɗauki wannan azumi na biyu, tun da dama uku suka ce, to rana ta biyu hawa yau dama mun ce abincin da Imam alaihi salam ya samu ya kawo wanda za a yi buɗe baki da shi ta kasa uku ne, ta yi amfani da na farko, to na biyu shi ma ta yi abinci da shi na buɗe baki. Bayan Imam Ali alaihi salam ya dawo daga masallaci hawa yau, da ya zo nan gidan sai da Zahra ya dawo gida zai buɗe baki, an ɗauko abinci kenan za a yi buɗe baki a rana ta biyu, shi ma sai yatim maraya ya zo yana cewa ya iyalan gidan annabi, ni ina da buƙatan abinci, ku ciyar da ni, Allah ta'ala ya ciyar da ku abinci gidan aljanna. Sai Imam Ali alayhi salam hawa yau irin wanda na farko ya sake ajiye wannan abincin, yi sai da Zahra alayhi salam magana akan cewa ga abin da wannan yatim yake magana, yana buƙatar mu bashi abinci, kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine zai ciyar da, shine zai saka mu da abin da zaka yi, duk wani aikin da zamu yi na alkhairi Allah ta'ala shine zai bamu. Sannan kuma yake gwada mata cewa Allah ta'ala ya hana shi wannan yatim din ya je wani wuri ya bara, kaman wani falala, wata dare, wani aikin, wani abin nan ne Allah ta'ala ya aika musu, ma'ana su Allah ya fifita da wannan samun wannan ladan ta wannan aiki. Sai da Zahra sun take cewa zan bashi, ta ɗauka ta ce cewa zan bashi wannan, ta ce ta saurari ma'ana abin da Imam Ali alaihi salam ya faɗi din, take cewa tabbas zan bashi wannan abinci, ‘'Ya'yana sun wuni ba su ci abinci ba, amma zan fifita Allah subhanahu wa ta'ala a kansu, ma'ana zan ba da wannan abincin saboda Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala ya kare su daga yanayin azaba. Da kuma cewa ɗaya ta ce cewa ƙaramin daga cikinsu Ɗaya daga cikinsu shine ga abin da zai faru da shi, ta yi hakaito abin da zai faru da shi a ranar Karbala. Take cewa wanda ya zama shi wannan aikin ga abubuwan da za su faru da shi, amma tabbas zan ba su, zan fifita su akan, zan fifita Allah subhanahu wataala akan su. Ya ta ɗauka ta ba wannan yatim ɗin maraya. Bayan nan na uku kuma, rana ta uku, azumi na ƙarshe wanda za a kai, shi ma irin wannan, bayan ta gama dafa abinci, bayan Imam Ali alaihi salam ya dawo daga sallar magariba daga masallacin manzon Allah, da ya zo za a buɗe baki sai ga asir ya zo. Asir shine wanda yake wanda akila bayan yaƙi haka an kamo so aka an ɗaure su. Ya yi magana a gidan Sayyida Zahra alaihi salam, yake cewa ya iyalan gidan Annabi, kun ɗaure mu misali, ga yana ɗaure kuma ba za ku ba mu abinci ba, da wani nau'i na abin nan wanda idan ba ka zuciya nesa ba irin mutum adi za ka ga cewa kaman sai dai wanda Allah ta'ala ya ba daman irin wannan. Imam Ali alaihi salam da ya saurari wannan sai yake ce masa da Zahra alaihi salam, ya ji cewa wannan asir din ya zo yake cewa ya iyalan gidan Annabi, shi ma yana buƙatar abinci, a bashi abinci, gashi yanda yake daure baya da inda zai je. To sai Imam Ali alaihi salam ya ce masa da Zahra alaihi salam, ga asir nan ya zo yana buƙatar abinci kuma ba inda zai je, kin ji abin da yake faɗi. Za mu sai ke ce mata, ita Sayyida Zahra alaihi salam take cewa zan ɗauki abinci shi ma in bashi. Wannan shine na ƙarshen abincin da ya rage cikin abincin da na tanada, shine na uku. Da ta bashi wannan abincin, ta ba aka ba asir din, ma'ana ran ta uku aka ba da sadaka abincin. Sai Imam Ali alaihi salam ya tafi shi da Hassan da Hussein suka tafi wurin manzon Allah. Sun saboda yanayin tsananin yanayin yunwa da suke ciki, cewa kwana uku ba su ci abinci ba, sun jikinsu kamar yana kyarma ne haka saboda yanayin nau'i na rashin na tsananin yanayin yunwa da suke ciki da kuma cewa ba su ci abinci ba. Da manzon Allah da aminci ya gansu yake cewa wani irin yanayi nake ganin ku a ciki, cewa manzon Allah da aminci ya ji wannan tsananin nau'in da suke ciki ya tausaya musu sosai. Sai ya zama suka ce, ya ce mu tafi gidan sai mu tafi wurin Sayyida Zahra alaihi salam. Da suka tafi gidan manzon gidan Sayyida Zahra alaihi salam, aka zo aka tadda Sayyida Zahra tana wurin sallarta, tana wurin sallah, tana inda suke ibada. Ya zama na cikin ta ya kamar ya haɗe da bayan ta, ma'ana cikin ya faɗa saboda yanayin kwana uku ba su ci abinci. Manzon Allah da aminci ya rungume Sayyida Zahra alaihi salam, ya yake cewa wani irin yanayi nake ganin ku haka a ciki, kwana uku haka ina ganin ku ciki ba ku ci abinci ba. To yana wannan cikin wannan yanayin Allah subhanahu wataala ya aiko mala'ika Jibril da wannan aya, wannan sura ta ce cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura, har zuwa ƙarshen inda yake cewa inna haza kana lakum jaza'an wa kana sa'ayukum mashkura. Cewa har zuwa inda Allah ta'ala yake cewa lallai tabbas wannan shine sakamakon ku, kuma sannan ƙoƙarin ku ya kasance abin godewa. Yana cikin haka a wannan yanayin manzo Allah da aminci yake gaya masa da Zahra alaihi salam ga al'ama ga abin da Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibril akan cewa aikin da suka yi Allah ta'ala ya yabe su, ya kuma saukar da aya domin jinjina a gare su. Take cewa Allah ta'ala yake bayani akan cewa wa yud'imuna ta'ama ala hubbi. Me ya fara da shi yake cewa yufuna bin nadari wa yakhafuna, sun kasance suna cika da wannan nazar din, bakance wanda aka ce idan kai alƙawari cewa Allah ta'ala in yi man kaza zan ba da kaza. To wannan alƙawarin da Imam Ali alaihi salam suka yi kuma Allah ya ba su, ya ba Hassan da Hussein lafiya, shine ya zama sun cika wannan alƙawarin. Sun ɗau lokacin da suke ɗaukar wannan abincin da su ba suka ba miskini da maraya da kuma asir, Allah ta'ala ke faɗin cewa wa yud'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kuma sun ciyar da wannan abincin alhali suna yanayi, suna son wannan, suna buƙatar wannan abincin, amma suka ba da duk da haka suka ɗauka suka ba da, ma'ana suka fifita wannan asir ɗin da yatim ɗin da kuma mara da miskinin, suka fifita su akan kansu suka ba da saboda Allah madaukakin sarki. Wa yud'imuna ta'ama ala hubbi miskinan wa yatiman wa asira, yake cewa inna ma nud'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Muna ciyar da ku ne kawai saboda Allah madaukakin sarki, ba ma buƙatan wani sakamako, ballantana ya zama kun wajen ba mu sakamakon ya zama kun sha wahala, ko kuma Wani ko kuma gode mamu. To duk suke cewa ba mu buƙatar wannan. Allah ta'ala me yake cewa? Ba su faɗi ma wa'annan wanda suka ba wannan jimlar da suka faɗi cewa ba mu buƙatar godiya ko kuma wani sakamako a wurinku, ba su faɗi da bakinsu ba. A'a, abin da suka ƙudurce ne a cikin zuciyarsu Allah ta'ala ke ba da labari, yake faɗi akan cewa wannan aikin da suka yi sun yi ne khalisan liwajhillah, saboda Allah madaukakin sarki. To sai Allah ta'ala ke cewa fawaqahumullahu sharra zalika al-yawma wa laqahum yufuna bin nazar wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Sun kasance suna cika nazar bakance da saboda suna tsoron wata rana wadda take mai sharrinta, ma'ana yanayin yadda tsananin da ke akwai wannan ranar mustatir ya kasance wanda za ka gani na cikin huska ɗaure ko kuma wani yanayi na tsanani wanda ke ko da ka gan shi ka san me yake kana yana cikin wani yanayi. To sai Allah ta'ala ya zama ya ce fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawm, sai Allah madaukakin sarki ya kare su daga sharrin wannan waccan ranar, wallaqahum nadratan wa surura, ya kuma ba su farin ciki da kuma a cikin zukatansu suna farin ciki, sannan kuma a fuska an gani za ka gani suna da fara'a, suna da wannan murna da cewa yanayin da suke ciki. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, sannan kuma ya saka musu sakamakon wannan haƙuri da dauriya da tahammulin da suka yi na kwana uku ba su ci abinci ba da sauransu, kuma suka iya tahammuli suka ba da khalisan liwajhillah, Allah ta'ala ya ba su sakamakon aljanna da kuma suna cikin da waharira da kuma wani irin harir, shine wata irin shimfiɗa ce wadda za zama suna abin shimfiɗa ne abin zama. Ya zama na cewa Allah ta'ala ya ba su wannan sakamakon cewa fawaqahumullahu sharri, Allah ya kare su ga sharrin wannan ranar wanda suka ba da abinci sakamakon wannan tahammul da jure da suka yi, har zuwa ƙarshen aya inda Allah ta'ala yake cewa inna haza kana lakum jaza'an wa kana sa'ayukum mashkura. Ya zama cewa sakamakon wannan aikin da kuka yi na aikin alkhairi, cewa Allah ta'ala ya baku wannan shine sakamakon ku, da kuma lalle ƙoƙarin ku ya kasance abin godewa. A nan shi ma cikin wannan aikin da wannan sadaukarwar wadda Ahlul Bait alaihi salam suka yi, za mu ɗauki darasi mai yawa. Dukkan mawaƙif ɗin Ahlul Bait alaihi salam da sauran abubuwan da suka yi wanda suka yi, za ya zama akwai abin koyi da yawa wanda za ka mu amfana. Cewa na farko wannan haƙuri da juriya, sun ba da wannan abincin da suka ba da sakamakon sun ba da ne saboda Allah maɗaukakin sarki, wanda wannan ɗin wa yudimu dama ala hubbihi. Za mu tana da ayan da lokacin da sai da Zahra alaihi salam ta yi wannan sadaukarwar, lokacin da tana da ayan da take cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, cewa daga cikin wannan darasin da za mu, daga cikin darsan da Allah ta'ala ce koya mu a cikin irin wannan ayoyin, cewa shine za mu koyi ana ya zama akwai ruhi na cire ta'allakuwa da nau'i na abin madda, wani abin duniya, cewa ka cire ranka daga wannan, ya zama ka samu ruhi na iya badawa saboda Allah maɗaukakin sarki. Saboda mi? Saboda wannan ɗamfaruwa da irin wannan abubuwan yana iya zama maka wani mane, abin da zai hana ka zuwa samun wani matsayi a wajen Allah maɗaukakin sarki. Sannan kuma daga ciki cewa ba a ce mu ba da duka ba, cewa wani abin da zaka iya badawa ƙoƙari mataki mataki ne, iyaka abin da Allah ta'ala ya zama ya sanya mutum zai iya ba da wannan, shine mutum ya ƙoƙari ya iya badawa a wannan mustawan da mutum zai iya wanda zaka iya wurin aikin alkhairi. Na'am, wurin iya wanda mutum zai iya ba da sakamakon taimakon da mutum zai iya badawa shine zai kamata ya zama cewa kai bakin kokarinka ta hanyar yau da kullum, yau da gobe, kana saura, kana karantan tarihin ayyukan Ahlul Bait da sira da kuma dagewa wajen neman ilimi. Kada mutum ya zauna haka na ya ce ni mabiyan Ahlul Bait alaihi salam ne amma bana zuwa makaranta, to ta ya zan yi san ya ake bauta ma Allah madaukakin sarki? Ta ya zan san yadda ake bautan Allah madaukakin sarki idan ba tare da ka ba da himma wajen neman ilimi ba, ka sannan kuma tare sannan da yin aiki da shi? Kamar yadda muka ce, ya zama da cewa sanya Ahlul Bait alaihi salam a matsayin kuduwa ko a matsayin abin koyi, ko sai da Zahra alaihi salam ta zama da ce abin koyi, to zai zama cewa kana buƙatar masaniya, ma'arifa, cewa me ya kamata in yi a wajen ba da gudunmuwa ko kuma wajen fahimta Ahlul Bait alaihi salam. Shi yana buƙatar in san tarihin rayuwarsu, ya zama na karanci wannan al'amarin rayuwarsu don ya zama in san irin wannan yanayin ya zan yi.
Ya ya kamata ka yi rayuwa da al'umma, sannan kuma a wajen hatta a wajen yin aiki ya ya kamata ka ba da wannan taimako za ka ba da khalisan liwajhillah, ya zama dan Allah subhanahu wataala ne kai. Wannan yana da matuƙar muhimmanci cewa niyya tana da matuƙar muhimmanci a lokacin da kai abu. Za mu ga a cewa Ahlul Bait alaihi salam a wannan nazar bakancin da suka yi, suka ba da abun, ba su gaya ma miskini ko kuma asir ko kuma wannan yatim din ba cewa ga abin da muka baku, mun baku ne dan Allah, ba tare da yake cewa a'a sun kudurce wannan a cikin zuciyarsu ba tare sun gaya musu ba. Amma Allah ta'ala domin ya bayyana da wannan abin yana faɗin cewa ga abin da suke kasance suke suna da imani akan cewa sun ba da ne dan Allah subhanahu wataala khalisan liwajhillah. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji dangane da Ahlul Bait alaihi salam, ya ba mu ikon koyi da su, ya zama ya mun samu cancanta shiga a cikin wanda za su samu ceton Sayyida Zahra alaihi salam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraj al Muhammad sharif.